Dalili guda uku da har yanzu baka samu matan aure ba, ko kuma yake baka wahala ka samu matan aure. Dalili guda uku ne. Na farko shine self investing, self improvement. Me nake nufi da self investing ko self improvement? Shine baka gina kanka. Na sha gaya muku wani abu, idan ka gina kanka, bari in gaya muku wani abu. Me nake nufi da gina kai? Gina kai shine neman kuɗi. Kana neman kuɗi, kana kwalliya, kana neman kuɗi, kana samun kwalliya, kana kwalliya, kana tsafta shine gina kai. Kana gina kanka. Ita kuma mace za ka ga ita mace tana ka sa kaya, ka yi ado ka fita, a tunanin mace kana da kuɗi ne. Ka shiga mota kana driving, a tunanin mace kana da kuɗi ne. Duk self improving ne. Gina kai ne. Amma maza da yawa ba su sani ba. You understand? Bari in gaya muku wani abu. Mata da yawa ba sa iya tambayan masu kuɗi kuɗi. Za ka ga mace tana nema da mai kuɗi amma ba ta iya tambayan shi kuɗi. Ita a ce wannan saurayinta ne ma, to Alhamdulillah, hankalinta ya kwanta. Ko da ba zai ba ta kuɗi ba, a ce wannan saurayinta ne, yana ɗaukanta a mota ko kuma yana zuwa gunta a mota, yana fakawa ƙofar gidansu da mota, to Alhamdulillah. Ina gaya maka, inda za su yi soyayya da shi ba zai ba ta kuɗi ba, wallahi ba za ta tambaye shi ba. Saboda me? Ita kawai ta san cewa yana da aji, yana da class. Yana mutunta kanshi. To haka mace take. In dai kana gina kanka, za ka ga mace tana zuwa gunka. The moment ka zo kana gina kanka, kana ɗaukan gina kanka, kana kwalliya, takalmanka mai ɗan tsada, riganka ko bai da tsada, ka samu hula, ka samu agogo kana sawa, kana tafiya gun sana'anka, za ka ga mace tana focusing a kanka. Za ka ga mata suna damuwa a kanka. Saboda me? Kana gina kanka. Ita kuma mace tana son namiji wanda yake gina kanshi. Gina kanka alama ne a gun mace cewa lalle wannan zai gina ta. Ita ma in ya aure ta zai gina ta, zai ɗau ɗawainiyanta. Kana kwalliya, kana tsafta, kana sa turare. To a tunanin mace shine idan ka aure ta ma za ka ɗau ɗawainiyanta yadda kake ɗaukan ɗawainiyan kanka. Amma in ba ka ɗaukan ɗawainiyan kanka, kai kana sana'a amma ka je kana ta gina mace, kai ba ka gina kanka. To a tunanin mace shine yanda kake, za ta ringa kallon wanda ko bai kai ka ba in yana gina kanshi, sai ta ringa kallon shi ba kai ba. So dole ne ka gina kanka, yana da muhimmanci. Sana'a nan da kake wanda yake baka kuɗi, kar ka yadda ka yi wasa da shi. You understand? Idan kana gina kanka, to za ka jawo mata da yawa su ringa damuwa da kai. Za ka ga mata sun zo da yawa suna kula ka. Za ka samu matan aure. You understand? So gina kai yana da muhimmanci sosai wanda zai zama mafi sauƙi wurin samun matan aure. Ka gina kanka. Na farko kenan. Na biyu shine self esteem. Self esteem shine girmama kai. Maza da yawa basa girmama kansu. Na sha gaya muku wani abu. Duk lokacin da ka girmama kanka, za ka ga mutane da yawa suna girmama ka. Amma duk lokacin da ba ka girmama kanka, za ka ga ba wanda yake girmama ka. Me nake nufi da girmama kai? Shine ka mutunta kanka, ka ɗauki kanka da muhimmanci. You understand? Kana girmama kanka ne. You understand? Kawai ka ga mace, "Kai, wannan mace ta fi ƙarfina. Wannan ai sai su wane." Ba ka girmama kanka ba. Baka ɗaukan kanka da daraja. Allah ya ce ya karrama ɗan adam. Ɗan adam yana da muhimmanci sosai. Amma kai kana ƙasƙantar da kanka. Ba ka mutunta kanka. You understand? Dole ne ka ɗauki kanka da muhimmanci. You understand? Za ka ga mutane suna mutunta ka. Duk inda kake, duk wanda kake mu'amala da shi, ka ringa ɗaukan kanka da muhimmanci. Idan kana ɗaukan kanka da muhimmanci, za ka ga mutane da yawa suna mutunta ka. You understand? Ka zama kana da tsari, kana da dokoki, kana da boundary a turanci. Za ka ga kowa yana girmama ka. Haka ma mace. Mace tana girmama ka ne. Me yasa za ka gani mata tana da saurayi guda uku, amma a ciki akwai wanda take girmamawa, akwai wanda ba ta girmama shi. To yanda ka ɗauki kanka ne. Kar ka ɗauki kanka da wasa. Ka mutunta kanka sosai. In ka mutunta kanka, mace za ta mutunta ka. That is na biyu. Na uku shine self confidence. Kwarjini.
Maza da yawa ba su da kwarjini, tsoro, tsoro. Matsoraci baya zama gwani, ko ɗan waye ne ko shi waye ne. Wannan maganan gaskiya ne. Duk lokacin da ka ga mace, zuciyanka yana gat gat gat. Duk lokacin da aka saka ka yi magana a cikin mutane, zuciyanka yana gat gat. Duk abun da ka san yake baka tsoro, to ka yi facing ɗin wannan abun. Ka yi facing ɗin shi ba tare da tsoro ba, zai fita daga tsoro a zuciyanka. Duk abun da ka san yake baka tsoro, a'a, magana da mace ne yake baka tsoro, ka yi facing abun, ka sa a zuciyanka, yau sai na yi magana. You understand? Hira ne baka iya ba, ka yi facing abun ka koya. Ina da littafi, ka siya ka koya. Komai ana koya ne, ba wanda ya tashi da iyawa. Ba wanda ka ji an ce maka wannan ya iya abu, ba zai yi ba. Komai koya ake yi. So dole sai ka koya abu ne sai ka gani wannan abu guda uku da na yi mention, in dai kana da shi, wallahi tallahi matan aure ba zai baka wahala ba. Mace dai na aure ba zai baka wahala ba. Kana karanta littafi na, you understand, kuma ka yi applying ɗin shi, ka sa shi a practice, ka yi applying ɗin shi a rayuwanka, wallahi za ka ga canji. Za ka ga canji sosai. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna. Da Allah ya je ya mana subscribing YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace. Videos ɗina duk yanzu za su koma YouTube insha Allah.